To maganarsa ce?
Ɗauko ta yi daga hadisi.
To yanzu waccan da ya ɗauko ta Shu'arani ka lazumta masa, yanzu shi ma wannan sai ka lazumta masa.
To wannan ka'ida, dan Allah, wannan ka'ida da Shehu Tijjani ya faɗa, mu ce Shehu Tijjani yayi ƙarya? Yayi ka'idan nan ba wanda ya makure shi yayi, ya ce duk abin da ka gani cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce ni na faɗa.
Malam Kakisu, ku dinga jin tsoron Allah a cikin al'amuranku.
Ni ba ƙarya ne masa ba.
Ku dinga jin tsoron Allah. Ai kai ma ka san abin da kake faɗa ba haka yake nufi ba wallahi. Kai ma ka san ba haka yake nufi ba.
To gaya min inda aka ce ba haka yake nufi ba.
Duk maganganun da kai yanzu da kace malam Birnin Kudu ba haka yake nufi ba, ce ma ne sai ka kawo min littafi.
Wannan magana Shehu Tijjani ba haka yake nufi ba kaf a cikin littattafan. Gaya min malami ɗaya.
Yanzu maganar da na faɗa cewa malam Birnin Kudu, yanzu fa kai wa malam Birnin Kudu fassara.
Harazimi ya faɗa wa.
Yanzu kai wa malam Birnin Kudu fassara, na ce maka sai ka kawo min inda Birnin Kudun ya ce shi haka yake nufi. Kai fa kace kuna gane maganar malaman ku, ni kenan bana gane maganar shehi na kenan.
Ina da wajen, ina da wajen.
To kawo min.
Wallahi.
Kunna yanzu yan uwa su ji, sa a wayar ka jona.
Amma wallahi ina da wajen.
Jona, ko kai ma baka zo da littafin ba.
Da kai a Isha FM, wallahi tallahi zan fito maka da wajen.
To za mu haɗu kuwa, ka sa lokaci ka faɗi inda Birnin Kudun ya karkasa ta.
Bayanin dalla dalla.
Yanzu wannan
Ka san malam Birnin Kudu ko? Wato tsaya na gaya maka wani abu.
Yanzu ka kwantar da hankalinka malam Kakisu.
Kaga Minhajus Sunna.
Ka daina hargitsa mana majalisi. Ni fa ba wannan no topic ɗina ba. Mu koma kan topic ɗin da ya shigo da kai, za a yi maka tambayoyi ka ba da amsa.
Tsaya na ƙarasa magana ta.
To ƙarasa, ina jin ka.
Yawa. Shehu Tijjani ya ba da Yace duk abin da kuka gani a cikin Jawahirul Ma'ani ni na faɗa.
Radiyallahu ta'ala an.
Kaga wannan ka'ida, idan ka lazumta masa duk abin da ka gani zaka ce shi ya faɗa. Na farko kenan. Na biyu, ya ba da ka'ida ta biyu. Yace wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce littafin sa ne. Manzon Allah ne ya wallafa shi. To yanzu wannan maganan ma ko idan ka ce manzon Allah ne ya faɗa, ba kai ƙarya ba daga bakin Shehu Tijjani.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu ta'ala anhu.
Sako ba a baki na ba, daga bakin Shehu Tijjani. Waɗannan maganganun ka tabbatar Shehu Tijjani ya faɗe su ko baka tabbatar ba?
Na tabbatar ya faɗa.
Yanzu Jawahirul Ma'ani ka yi da wallafar annabi ne?
Ka tsaya mana, ai sai ai ba lazumta mun, kai zaka lazumta mun amsa?
Wallahi sai ka
A ina ake yin haka? Yanzu fa na bakka kai bayani, to ba za ka bari in baka amsa ba?
Wannan Jawahirul Ma'anin wallafar annabi ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ka gaya mun. A'a.
A'a.
Kai ka ce ka tabbatar, dan Allah akar maka.
To ban yadda ba.
Wallahi ina girmama ka.
To ban yadda ba.
Kada mu dinga.
To ban yadda ba.
Wallafar annabi ba ne?
Ban yadda ba, eh.
Baka yadda wallafar annabi ba ne?
Eh, ban yadda ba.
To ka karyata Shehu Tijjani, wallahi ka yi ridda.
To wallahi ban ƙaryata Shehu Tijjani ba.
Kawai faɗi hukuncin ka.
Wallahi ban ƙaryata Shehu Tijjani ba, ni ne ma na gasgata Shehu Tijjani. Ai wannan abin da na faɗa, to ka tsaya mana in ma bayani, ba fa musu ka zo mi ba.
Sai hukuncin wanda ya karyata.
Ba fa musu ka zo mi ba, ko musu ka zo mi? Musu ka zo mi? A'a.
Wanda ya karyata.
Musu ka zo mi ko zuwa kai mu tattauna?
Wanda ya karyata Shehu.
Musu ka zo mi?
Yadda ba. Ka ce Shehu Tijjani baka yadda Jawahirul Ma'ani wallahi.
Eh, ban yadda ba.
Kai ka faɗa.
Ban yadda ba.
Baka yadda ba ko?
Ban yadda ba.
Ka karyata Shehu.
Ce mun za ka yi, meye dalili na?
Me dalilin ka? Ka karyata Shehu Tijjani.
Yawwa. Alhamdulillah, an zo wajen. To ka saurare ni. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce lokacin da aka ce ayuku zabu alaika, shin ana ƙarya gare ka? Qala na'am, ice e, iza qila anni shay'an, idan aka ce muku daga ni ga wata magana, fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a, fa ma wafaqa fa kuzuhu wa ma khalafa fatul. Ka yadda Shehu Tijjani ya faɗi wannan ko baka yadda ba?
To ka fahimci wannan?
A ka yadda ya faɗi wannan ko baka yadda ba?
Ya na gane ka.
Yanzu a ifadar da ka je baka ga wannan gurin ba, shi ba za ku gaya mutane wannan ba saboda so kuke a kishi.
Ya ka ji mana, ya ka ji mana. Iza akwai bambanci cewa kai Shehu Tijjani ya ce iza qila anni shay.
Iza qila anni shay'an, ga ta nan Shehu suka yi raji ya kawo ta.
To ya ka ji mana, na yadda, ya ka ji mana. Ya ka ji mana. Ai za mu ji. Ai magana za mu tattauna. Idan aka ce anni, fassara mun me take nufi?
Daga ni wata magana take. An ce masdariya cewa ga wata magana daga ni ta zo.
Ya Cewa ne fa kamar fassara ba li'irabi nace kai min ba.
A'a.
Kyale li'irabi.
To akwai yanda za a gane ma'ana idan li'irabi bai zo ba? Ai ku matsal kai fa arabiya, kai fa malam kake su dan arabiya ne fa, za ka wulaƙanta li'irabi ka ce kuma ana so a fahimci magana? Ta ina za a wulaƙanta li'irabi ba a gane gaɓoɓin zan? Iza ƙila anni, idan aka ce anni, ga wata magana da gani take, wannan shay'an ɗin.
A Gyara fassara ka aka.
To. To fassara mun. A ban iya ba, fassara.
Ka san akwai bambanci idan ka ce iza qila minni, iza qila anni. Idan an ce daga gare ni, daga gare ni, faɗa aka yi aka ce daga gare ni, ba wai maganar da Shehu Tijjani ya faɗa ba ake nufi. Dan wannan maganar ta tabbata Shehu Tijjani ya faɗe ta, to ba wani zancen fazinuhu bi mizani shari'a.
A'a.
Amma idan
Yanzu tsaya, yanzu kai ai matsala ta da kai wai ba za a to kawai sai in sake ka ka zo ka jefa shubuha a kunnen mutane.
Ana so ku gane.
Au kai ne ma za ka ganar da mu ɗariƙa kenan.
Wallahi tallahi sai na ganar da kai ɗari.
A wallahi baka isa ba, malam kaki su. Haba, ina.
Wallahi sai na, to tsaya na gaya maka. Da aka ji inda zaka san zan ganar da kai da ɗariƙa.
To ganar da ni.
Yanzu dan Allah, ilimin haƙiƙa a wajen Ibn Taymiyyah shine ilimin haƙiƙa a wajen Shehu Tijjani?
Wallahi ba mu zo nan ba, ba za ka tsallakar da mu daga wannan maudu'in ba. Ka gani? Ai shi yasa nace wallahi guduwa kake so ka yi. Wai me isa ba za ka tsaya a tattauna wannan iza kila kai fa kake sai ka koma wani topic din? Kaga fa jama'a ne suke kallon ka, suna jin ka. Ba wata tambaya, wallahi sai mun karkare wannan iza kila anni din. Ba inda za ka je, ba inda za ka je. Yanzu wannan maganganun da ka faɗa, Shehu Tijjani Dalla ta'ala, to ka saurare ni mana, ka ji, ka saurare ni, ina zuwa, ka saurare ni. Shehu Tijjani Dalla ta'ala ya ce idan aka gaya muku wata magana aka ce ni na faɗa, to ku auna ta da mizanin shar'i. Sai ka zo ka kawo magana ka ce ka naƙalto wacce, me isa ba kwa yaɗa wa mutane wannan maganar bayan kun tabbatar maganar shoci magana ce da take za a iya rubuta ta da tawada ta gwal, wadda take nuna isassa da cikarsa a ilimi da saninsa da shari'a da sunnan manzon Allah sallama. Wannan maganar ina zuwa, ai ban sauka ba, ni fa nema mudakala ka tare ni, ka tsaya mana, ba fa hayaniya nake so mi ba, ka tsaya in gama. Ni fa ban gama ba, ka tsaya sai na gama, wallahi ka tsaya sai na gama, sai na gama. Shehu Tijjani ya ce a kururuta wannan duniya ta ji, duk maganar da aka faɗa sai an auna ta da mizani na shari'a. Mu akan haka muke. Duk maganar da ta zo mana daga Shehu Tijjani, idan ba ta da ma'auni mizani shar'i, kitaban wa sunnatan wa ijma'an wa qiyasan saliman, wallahi muna jefa ta wara a zuhurina, ba ma kallanta a matsayin wata magana da za mu yi addini da ita. Dan haka ka tsaya ka nutsu ka fahimci aƙidar mu da abin da muke bautawa Allah akai. Wannan fahimtar ita za ta sa in mun koma magana fana'i da haƙiƙa in ɗora ka akan layi, wataƙila yau ɗin nan ka bar izala da izinin Allah. Insha Allah sai ka je ka ƙona wannan tambarin me. Wallahi ba maganar wasa nake ba, yanda bawan Allah na Allah ya masa tawfiki ya ba izala.
Kai mun magana, ni ma sai ka bani dama ne magana.
To ai shi sa nake so ka saurare ni. Yan uwa suna ji wannan maganar da malam Kakisu ya kawo. Shehu Tijjani Dallahu ta'ala anhu ya ce idan aka faɗi wata magana aka ce daga shi ne, to ku auna ta da mizani na shari'a. Mizanin nan na shari'a alƙur'ani ne da sunnar manzo Allah salama da ijma'i da kuma babin ƙiyasi. In an koma ɗaliban usul fiqi suna jina sun san me ake cewa ƙiyasi. Duk maganar da aka ce maka wannan daga shehu take, aka ce ka auna ta, abin da ya daidai da shari'a ka riƙe, abin da bai daidai da shari'a ba, to duk wata magana da zaka kawo min idan ta yi daidai da shari'a, ko da ta Shehu Tijjani ne ya ce min ɗauka, in ba ta Shehu Tijjani ba ce in ajiye ta. Da haka ba wani abu da zaka zo ka dukunkuno ka cusa wa Shehu Tijjani ka ce dole sai ya karɓa, ya riga ya tambara wa duniya kuma kowa ya yarda da wannan maganar da ya faɗa. Da haka duk abin da zaka ka ce mana na Shehu Tijjani ne, a nan gurin za mu ɗora shi a ma'auni. Kai ma kana da naka ma'aunin.
Idan ya dace da shari'a, za mu jinjina ga Maulan mu Shehu Tijjani. Wannan ya nuna masanin Alƙur'ani ne, masanin sunnan manzo Allah sallama ne, ya kuma fahimci addinin Allah. Shi yasa ya ɗora mabiyansa akan wannan, saboda dama an riga an kacaccala. Duk farkon bayyanarsa mutane suke masa hassada, suke nuna masa wato wannan tafiyar tasa sai sun jeho wani abu wanda za su ɗora mutane a kai. Don haka ya tare boda. Shi yasa kaga gabaki ɗayan mu karatu ne a gabanmu, ba mu da wani abu da ya wuce karatu. Mu karanto, mu karantar. Duk zaurukan malamanmu in ka je magana karatu ake yi, saboda gwadaban wannan mizanin shari'i, lazumin safe da yamma, Qur'ani ne ya tabbatar, hadisi ya tabbatar, haɗuwa mu zikirin Allah da ƴan uwa, bal ma suratul jumu'a, zikirin juma'a da muke tambari ne wanda
Ka shiga wani jawabin kuma daban.
Ah, to ai dama majalisi na ne, idan kai ma kana so sai ka gayyace ni, sai in yo mudakala, duk abin da nake so sai ka gaya. Ta yaya za ka sauka?
Kana ni magana.
Ai ina bayani ne wanda idan na je ƙarshe zan baka tambayoyi. Akwai magana guda biyu wadda ta rage.
Yanzu tsaya da
Magana Ibn al-Arabi da ka faɗa, ka yi magana akan Ibn al-Arabi, ka yi magana akan Ibn al-Arabi a zamanka, ka ce haƙiƙa Ai sai na ai a ƙarshe na gaɓar ƙarshe nake ai.
Dama ne jawabi.
Ka yi magana akan Ibn al-Arabi ko baka yi magana akan sa ba?
A'a, to ai ka bari na bada wannan amsar mana ila kila anni.
Ai na tattaro ne, ai zan rufe da ita, ai zan rufe.
Ina ka bari bi gaba gaba, ai kada mutane.
Ɗazu da na ce maka ai gaba gaba ka banni, yanzu kai ne shafaffe da mai, in ka tashi magana kai zan ƙyale ka, amma ni ba za a ƙyale ni ba. A'a.
To ai kai.
To ka amsa mun mana, ka yi magana akan Ibn al-Arabi ko ba kai ba? Ka yi magana akan Ibn al-Arabi ko ba kai ba?
Za mu zo magana.
Ka yi magana, sai ka amsa, ka yi magana akan Ibn al-Arabi ko ba kai ba?
Na yi magana akan Ibn Arabi.
Ka ce haƙiƙar da Ibn Taymiyya ya yadda da ita irin ta Ibn al-Arabi ce ko ba irin ta bace? To abin da nake cewa da kai, zan yi damji ne da waccan magana tawa.
Iri iri ɗaya, cewa kai hakikar da Ibn Taymiyyah ya yadda da ita, nace irin ta Ibn Arabi ce.
Ai tambaya ta kai shine na ce maka ba irin ta yadda da ita ba, kuma ba irin ta Shehu Tijjani ma yadda da ita ba. Kuma ko yanzu zaka buɗe littafi ka ce mun Shehu Tijjani ya ce, to ina da ma'auni, ina da mizanin shari'a a hannuna. Idan maganan nan ka ce mun Shehu Tijjani ne ya faɗa, idan bata dace da shari'a ba, zan yi wance kali da ita. Don haka na baka dama, yo bayani.
Yawwa, salamu alaikum. To na Allah sa ka bani ne jawabi.
Wa alaikum salam. Amin.
Kaga wannan magana ta idza qila anni shay'an ko?
Na'am.
Ba kanka muke magana ba, amma kai ka bujiro da ita. To amma abin da nake so mutane su fahimta, ita wannan maganar ta da aka ce Shehu Tijjani ya ce idan an ce an ji wani abu daga gare ni. Akwai bambanci daga gare abu an ji wani abu na faɗa da kuma abin da aka tabbatar na faɗa. Shi abin da aka tabbatar Shehu Tijjani ya faɗa babu kuskure a ciki.
Njuwa.
Saboda Shehu Tijjani ma'asumi ne.
Njuwa.
Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya.
Sai ya misalta da kansa.
Qur'anin hannunka. Illa ku ba ku karatu, shi yasa kai ke shiru a baka karatu. Wallahi ya faɗi wannan magana. Yace al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya. Kuɗi yana da isma kamar yadda annabawa suke da isma. Yanzu idan muka tabbatar da cewa manzon Allah ya faɗi magana, ba ta ba inda zaka auna da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ka yadda da ita in dai ta tabbata ta manzon Allah ce. To shi ma Shehu Tijjani idan ya tabbata shi ya faɗi magana, dole ne ka yadda, ba wani zancen ka auna da mizanin shari'a. Na farko kenan. Abin da nake so ka fahimta. Abu na biyu, Shehu Tijjani ba da mizanin shari'i kawai yake magana ba. Akwai maganganunsa da yawa wanda suke da mizanin hakikati. To kaga ba a auna maganar da take a mizanin haƙiƙa da kuma mizanin shari'i, ba a auna ta. Saboda haka shi yasa wannan magana ta Shehu Tijjani tana da haddi. In kun faɗi magana, shi yasa Shehu Tijjani ai fasihi ne, fasihi ne, kana kallon sa cewa yi anni, bai ce minni ba. Idan ya ce minni, wato wacce ta fito daga wajensa kenan. Ai duk wacce ta fito daga wajen Shehu Tijjani ai ba ta ba, in dai ta tabbata. Saboda haka waccan maganar da aka yi magana ta ta'alifin Jawahir Ma'ani da Shehu Tijjani.
Ifadatul Ahmadiyya, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Jawahirul Ma'ani wallafa wasa Shehu Tijjani ya ce wal annabi ne ya wallafa shi. Wannan magana ƙaryata ta haɗari ne ga ɗan ɗariƙa. Suna gaya maka dan yanzu abin da yasa nake gaya maka, manyan shehunanka idan suka ji ka, wallahi in ka sauka sai sun maka faɗa. Ka ƙaryata Shehu Tijjani. Shi yasa ka je nace maka babban haɗarin da zaka shiga shine ka ƙaryata Shehu Tijjani, sai kai rida a ɗariƙa. Kaga yanzu ka yi ridda, sai ka istighfari, yanzu ka tuba.
To yanzu ka gama in dawo?
Sai mu ci gaba. A'a, tsaya mana, ka tuba sai mu ci gaba. Tunda ka ƙaryata Shehu Tijjani, wallahi ka tuba.
Ya kake nema kamar yadda makaranta gurin wasa, malam Kake su?
A ba wallahi ba ba wasa ba ne.
Makaranta to ai To ai ka san dai wannan magana ake yi ta aƙida, ba kuma wani magana ce ta izgili ba. Magana ake ta fahimta. Ni kuma ina ɗaukar yanzu wannan maganar da kake gaya min wai na yi ridda in yi, kaga wannan magana duk izgilanci ne, kuma yana nuna kaskantar da ɗan adam da shati. A to ni aka na ɗauke ta. To idan ka ce min wai na ƙaryata Shehu Tijjani, ni wannan magana ta girmama a wajena. Ta girmama a wajena.
Littattafan ɗariƙa aka faɗa cewa ƙaryata Shehu Tijjani, me hukuncin ƙaryata Shehu Tijjani?
Tsaya ka ji. Kana ji na?
Shehu Tijjani cewa Duk wanda ya yi masa ƙarya Ya tabawwa maq'adahu minan nar.
Kana ji na? Ka gane? Yanzu ka saurare ni mana.
Yace duk wanda ya masa ƙarya ya tanaji wajen zaman sa a wuta.
To alhamdulillah.
Duk wanda ya wa annabi ƙarya wajen zaman sa a wuta.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ni ma duk wanda ya min ƙarya, ya ce daidai ne. Wallahi haka ya faɗa.
Yanzu malam Kake su.
Faɗa wanda yake a bakina.
Malam Kake su.
Kawai hakaito maka nake, da ina gida da sai na dinga faɗa maka shafi da wajen.
Zan zo gidan naka yi. Zan zo in ka gayyace ni.
Ina gayyata ka, akar maka Allah.
To.
Akar maka Allah, ai kai mutumi na ne.
Kana ji na?
Mutumi na ne.
Kana ji na?
Jinka.
Yanzu ga littafin Shehu Sukairujul Ayyashi zan karanto na, kuma duk wannan maganganun da ka tsaya ka faɗa, ka je ka duba Al'ijada alal Ifada na Shehu Sukairujul Ayyashi, gashi a hannuna. Zan karanto wannan littafi a shafinsa na 4, harful alif. Ƙauli sayyidina radiyallahu ta'ala nu: iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Yanzu bari ka ji bayani na ilimi. Duk wannan maganganun da ka faɗa, ni a gurina labari ka bayar. Don haka wannan maganan ni ta hannuna, kaga na farko Shehu Sukairaju ko hancin takalminsa baka kai ba ilimi. Idan maganar sanin ɗariƙar Tijjaniya ne, ko ƙurar da rigarsa ta tasa baka yi hanyar ta ba ma. Don haka yanzu ni ga madogara ta, wannan maganar da zan karanto ma a kanta nake rayuwa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ga amsar da yake bayarwa. Ya ce: hazil maqalatu min sayyidina radiyallahu ta'ala anhu. Wannan magana ta zo daga shugabanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Nasabuha mizanan mustaqiman. Shehu Tijjani ya kafa wannan magana, ya sanya ta wani ma'auni ne daidaitacce baina ayunin muridihi, a tsakanin idanun muridansa, wa ashabihi, da masu abokantarsa da wannan ɗariƙa tasa. Liwazani ma yunsabu ilaihi, dan su dinga auna duk abin da aka danganta shi zuwa gare shi, min ƙaulin, na daga magana, au fi'ilin, ko aiki, au halin, ko wani hali da aka ce ya shiga, au itiqadin.
Aka danganta zuwa.
To ka bari in je ƙarshe, ka dinga rubuta ta'aliƙin naka.
Bambancin mu da kai fa a cikin wannan magana, duk bayanin da zaka
Wa kullu shay'in min al-ashiya'i.
ka danganta
Kai, ya salam, ya salam.
Sai aka ce ka auna.
Ka bar ni mana in je in gama karantawa, sai ka biyo da ta'aliƙin naka.
Idan shi ya faɗa babu awo, ma'asumi ya za ka auna masa magana?
To gaskiya wannan mudakalar taka ba za ta ba da wata fa'ida ba. Ga 'yan uwa sun ba da lokacinsu, ka tsaya a karanta musu, suna da hankali. Idan aka gama karantawa, idan suka gama kai Wannan fa ba daidai ba ne abin da kake, malam Kake su.
Ana auna masa magana.
Ba daidai ba ne abin da kake yi.
Ana auna masa magana.
Ba daidai ba ne abin da kake gaskiya. Ka tsaya in gama karantawa.
Ana auna
Wa kullu shay'in min al-ashiya'i, da duk wani abu daga cikin abubuwan da za a danganta zuwa gare shi na au qaulin au fi'lin au halin au itiqadin, ko faɗi ko aiki.
Ko wani hali ko itikadi da za a ce Shehu Tijjani yana kai. Shehu Sukairaji ya ce munabbihan lahum, yamna mai faɗakantarwa gare su, bihi, da wannan mizani, ala annahu la yu'kazu minhu, a bisa cewa ba za a riki wani abu minhu, to ga min ɗin da kake ta nema, illa ma kana muwafiqan lishar'i, sai abin da ya kasance ya dace da shari'a. Wa amma ma khalafa shar'a, amma abin da ya saba wa shari'a, fala yu'kazu minhu, ba za a riƙa daga gare shi ba. Kaga fala yu'kazu minhu, Shehu Sukairaji ya ce du A'a, to yanzu Shehu Sukairaji ne ya fi ka sanin Shehu Tijjani ko kai ka fi shi sani?
Wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ce, wannan sharhi ake. Ai wannan a Arabiya malam, anni da minni, wannan a Arabiya ta bambanta.
Huruful jarri ba sa munawaba.
Kuma ka kawo mun
Huruful jarri ba sa munawaba.
Ka kawo mun Ruwayar da aka ce minni.
Ka bani amsa. Huruful jarri ba sa munawaba, a gurin wani ba a kawo wani.
Sai ku shehun ku ya faɗi magana, ku dinga kuma nuna cewa shehu
Yanzu dai fitowar wannan magana ta yaɗi, ‘yan uwa su sani, hankalin Malam Kakisi ya tashi saboda ba kwa san a san Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. To ka bari a gama karanto ga maganarsa, ga sharhin Shehu Sukairaju. Shehu Sukairaji yana da littafi sama da 160 wanda har sharhi ya yi wa Jawahirul Ma'ani, na san baka san shi ba. Ya yi sharhohin Jawahirul Ma'ani da a ce za ka je ka karanta, ina tabbatar ma sai ka dawo gida, sai ka dawo carbinka da ka tsinka, wallahi sai ka dawo mun ɗinka mashi. Wallahi carbinka da ka tsinka ka gudu ka, wallahi sai ka koma mi'adin ba Juma'a da yamma, wallahi a nan layin na zo wucewa zan dinga ganin ka.
Ina da tambaya akan
To bari in karasa, zan baka dama, ka bari in karasa yan uwa wannan jawabin. Dan haka Shehu Tijjani ya ce fala yu'kazu minhu bal yutraku wa yudrahu, a bar shi ai jifa da shi, li'annahu la ya'maru, domin baya umarni, illa bima yuwafiqu shar'a min zalika, baya yin umarni illa bima yuwafiqu shar'a, sai da abin da yake daidai da shari'a, min zalika. Wa qad jara fi hadhihi maqalati majaran nusha tam, ya ce ya gudanar da wannan nasiha magudana ta nasiha cikakkiya, lil khasi wal ami. Shehu Sukairaji ya ce da keɓantattu daga magarin yan ɗariƙa, fi kauni shekhi, a cikin kasancewar shehu, la yutba, ba a bin sa, illa fi ma ja'ati shari'atu bi, sai a cikin abin da shari'a ta zo da shi. Wa amma ma yukhalifu, amma abin da yake saba mata, fala yuqtada bihi fihi, ba a koyi da shi a cikin sa. Wa zalika, wannan kuwa ya faru ne, anna kulla shaikin, cewa kowane shehi, zalati shari'atu anu, shari'a ta kauce daga kansa, fi sa'ir ahwali, a wasu halaye nasa, au fi ba'd ko a sashinta, fa innal ibtida bi mudirrun, koyi da shi yana cutarwa. Misalin da suke kawo a nan, hadisin mutumin nan da yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, hadisi ingantacce wanda manzala salama ya ce mutumin nan sabida aka min shiddatul farai, kaga wannan shari'a ta sauka daga kansa sabida manzala salama ya tabbatar da wato ba a wato kama al'umma ta da abin da suka yi mantuwa ko kuskure ko ba abin da aka tilasta musu akai. Don haka a nan gurin abin da Shehu Sukairaji yake so ya je ya gaya mana, akwai wani hali da waɗannan waliyai suke shiga wanda yake bujuro musu, wanda ba wanda zai koyi da su a ciki, tsakaninsu ne da Allah. Kamar yadda wannan ingantaccen hadisin ya nuna wannan mutumin ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki, to su ma irin wannan halin yakan ɗauke su. Kamar yadda in mun je maganar da kake so mu tafi akan ta fana'i, Ibn al-Qayyim a cikin Madarij Salikin duk ya kawo wa'annan maganganun daidai da irin yanda Shehu Tijjanin kake ta ankoro ka tafi gare shi, amma mu biyo abin daki daki. Shehu Sukairaju ya ce to wannan ba a koyi da shi walau kana li khawariqil adati, ko da ko wannan abin yana keta al'ada, bi kulli karamatin yazharu, da kowace irin karama zai bayyana, kama qala al-Imam Ibn al-Arabi al-Hatimi quddisa sirruhu. Ina sauraron ka.
To akar makallahu. Shehu Tijjani
Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Magana yake akan maganganunsa akan hakika ne ko akan shari'a ne gaba ɗaya?
Magana fa yake akan duk wani abu. Gashi an ce maka al-ahwal, me hali ne? Ka san me ake cewa hali a dariƙa?
Waɗanda aka ce
Zaka iya fassara mutane hali?
Aka ce ya ka ji mana, sai aka rawa kallon ai tambaya ne.
Na'am.
Waɗanda aka ce a auna.
Na'am.
Na shari'a ne aka ce a auna ko na haƙiƙa?
Babu bambanci, duka ne. To ai haƙiƙa akwai ta a shari'a. Ai dama asalin wannan muƙalata mu da ku kenan. Ni fa ban yadda babu haƙiƙa a shari'a, babu shari'a a haƙiƙa ba, ba sa rabuwa. Ibn Taymiyya ne kuma ya faɗa, tare suke, takmila ce tata.
Ba sa rabuwa. To da Allah aka yi rawa tun da ka ce ba sa rabuwa. Allah ya maka albarka.
Eh, amin.
Na gode da wannan Dauko min Sirrul Akbar wa Nurul Abhar.
Yawwa.
Kana da shi a kusa da yana da shi, kana da shi a kusa da kai?
Baya kusa da ni.
To in ka buɗa ka je shafi na 36.
Na'am. To.
A saman shafin idan rubutun Warshi ne, za ka ga Shehu Ibrahim da yana magana akan cewa Allah zai iya zama bawa.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya kawo wannan hadisin ya ce, fa iza ahbabtuhu ya ce kuntuhu. To idan kai kasa kaɗan za ka ji ya ce wannan muƙamin, ya ce wannan muƙamin duk wanda ya yi imani da shi, ya ce a haƙiƙa mumini, amma a shari'a kafiri ne. Dan nan ba a bambanta ba. Ya ce a ilimin haƙiƙa mumini ne, ya cika imani, saboda ya kashe annabawa, duk mumini ne a ilimin shari'a. A ilimin haƙiƙa. Ya ce amma a ilimin shari'a kafirun, kafiri ne. Nan Shehu Ibrahim ya bambanta ko bai bambanta ba?
Bai bambanta ba. Kai ne baka gane ba.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsoron Allah aka rawa ina yanzu a koro bayani a ce imani da wannan mukamin a shari'a, imani da wannan mukamin a shari'ance kafirci.
A to ai littafinmu ne, ba sai ka bari in karanta ma ban ganar da kai? To yanzu kai za ka fahimtar da ni? Eh.
Yace amma a ilimin haƙiƙa a karon Allah wanda ya karatun Arabiya ka ce na karanta mantiki ko ban karanta mantiki?
Ah, to ai ba Islamic studies ka karanta ba, ni ma faɗan Arabiyan nan ne, ita ne a jami'a ba topic ɗin da ake na mantiki a Arabiya. Ba Islamic studies ka kai ba, Arabiya kai. In dai ba a sakandire ba, a dai jami'a ba yanda za kana kwas ɗin a.
To ma a sakandare na karanta mantiki, aka karanta mantiki, ina da littattafan mantiki.
Yawwa, sai dai a nan. To a ƙa'ida, kana ji ƙa'ida ta munazara yanda take, da na ce maka ga amsa ta sai ka ce mun sabida me.
Sai aka ji cewa
Ba lazamta mun wasu kalmomi za ka yi a bakinka ka ce abin da zan faɗa kenan ba.
kai ai cewa kai cewa kai ilimin shari'a a sufanci da ilimin shari'a da ilimin hakika duk ɗaya ne.
Da ka ce mun an bambanta ko ba a bambanta ba, sai na ce ba a bambanta ba. Haka ne, akan haka nake kuma.
Shehu Ibrahim ya ce ba ɗaya ba ne.
Shi ma ganewa ne ba kai ba, shi yasa nake so in fahimtar da kai ai.
To ni ne Shehu Ibrahim ne bai gane ba ko ni ne ban gane ba?
Kai ne, kai baka gane ba nake so in fahimtar da kai.
To tsaya ka ji, to tsaya tambaye ka kafin ka fahimtar da ni. Akwai bambanci da mumini da kafiri?
Akwai bambanci mana.
To me yasa za a ce wanda ya yi imani da wannan kafiri ne, wanda ya yi imani da wannan mumini ne?
Dalilin shine, yawwa, yawwa.
Yawwa, ba dalilin.
Yanzu ka yadda abin da Khadir ya yi lokacin da suka tafi da Annabi Musa, ko kuma dai wannan bawan Allah da suka tafi.
Ai shi Khadir kaga in kada ka ɗauko maganar Khadir. Abin da yasa ce kada ka ɗauko Khadir, wahayi ake masa, shi ma Shehu Tijjani ne masa wahayi ne.
Ah, to ai bil amsila ta tabayyanu al ashiya, idan ban wa mutane bayani ta cikin Qur'ani da Sunna ba, ta ina za su gane?
Shi tsaya ka to tsaya ka ji, na yadda, ɗauko maganar Khadir, ɗauko maganar Khadir, ɗauko maganar Khadir, na yadda.
Mu fa mizanin shar'i muke aiki da shi, duk abin da za mu faɗa sai mun mai da shi kan Qur'ani ko hadisi.
Khadir wahayi ake masa, wahayi Allah yake wa Khadir.
Alhamdulillah.
Wahayi ake masa, shi ma Shehu Tijjani da ya faɗi wannan maganar wahayi ake masa.
Yanzu ka yadda da hadisin da manzon Allah sallallahu, ka yadda da hadisin firasa?
Shehu Ibrahim, ka gaya a ka bani wannan amsar. Tunda ka kawo maganar Khadir, wallahi sai ka bani wannan asar.
Ka yadda da firasa?
Tunda ka kawo maganar Khidir, Khidir Allah wahayi yake masa. Ya faɗa yake wa ma an amri, yake zalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra.
Yanzu kana da nassin da ya ce, kana da nassin da ya ce wannan bawan Allah Khidir ne? Kana da nassin da ya ce Khidir ne wanda suka tafi da Annabi Musa?
Ka gane ko?
Sahihin hadisi cewa Khidir ne?
Eh, a ai kai ka kawo maganar Khidir din.
To gashi kana ƙarfafa ta, shine na ce maka kana da hadisi sahihi da ya ce maka Khidir ne?
Ba ni kawo maka ba. A'a, kai ka kawo fa maganar Khidir, ni na kawo ta?
To da ka ƙarfafe ta sai nake tambaye ka.
Ni na kawo ta, kada ka ja gwargwaje. Sai na ce maka maganar Khidir ta cikin Suratul Kahfi, Allah wahayi yake yi wa Khidir, kuma an faɗa wahayi Allah yi masa.
To eh, To alhamdulillah.
Wahayi Allah ya masa.
To.
Sai na tambaye ka, shi ma Shehu Ibrahim da ya faɗi wace yace wanda yake wannan mukamin kafiru shari'a wa mu'minin fil haqiqa, shi ma wahayi Allah ya masa?
Akwai abin da baka gane ba. Shi nake so ka tsaya in ganar da kai. Mu a itiqadin.
Wahayi ana yi wa Shehu Ibrahim wahayi.
To ba sai ka tsaya ba, idan ka ji amsoshi na ban fitar da natija hakan ba, ai sai ka zo kuma kai mun tambaya. Ai idan na zo ina bayani natija amsar ka bata fito ba, sai kai mun wannan bayanin ka ce a ciki baka gane me nake nufi ba. Ka gane? Yawwa, don haka na farko kai abin da baka fahimta ba, wannan abin da Shehu Ibrahim yake bayani kamar wancan hadisin ne da kuma wannan ayar da nake so in fahimtar da kai. Yanzu kisan mutum da ganganci menene a musulunci?
Eh? Yaqtul mu'mina muta'ammidan.
Yawwa.
Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha.
To alhamdulillah. Ka ma zo ba sai ka karasa ba, ai na san dama gidanku abin da aka fi iyawa Qur'ani ne. Ba sai ka karasa ba. Ah, ƙwarai kuwa.
Wannan magana ai ni ɗalibi ne.
Yawwa. Yawwa, ai na san dai za a ja aya za ka ja ta, wannan ba ni da matsala, ba sai na ce wani abu ba. Na farko ka sani maganar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake yi, duk wani abu da yake a haƙiƙaninsa mutum ya shiga cikin shaɗahat, kamar yadda wancan hadisin na wancan mutumin, anta abdi wa ana rabbuka, bai yi laifi ba, to haka duk wanda yake kan wannan matsayin shi ma in yayi bai yi laifi ba. Amma idan mutum yayi amdan ina sane ba ta fuskar wancan wahayin da kai ma ka faɗa aka yi wa Khadir ba, to ya faɗa ciki. Da aka su wa'annan bayin Allah duk magana da kamar yadda Ibn al-Qayyim, idan kana da Madarijus Salikin ka je ka duba mujalladi na 1 kashe-kashen fana'i da yayi, matsayin da ike kaiwa zai kai matsayin wannan idena kallon komai, kamar yadda shi Anas ai shi ma
Ibn al-Qayyim ina ya faɗi irin wannan magana ta Shehu Ibrahim, ina ya faɗi?
A cikin Madarijus Salikina.
Irin ta Shehu Ibrahim yake cewa wa sahibu hadal maqam, sahibin wannan makamin kafirun fi shari'atina, kafiri ne a cikin shari'a. Yace amma a hakika mumini ne. Ya faɗo wannan, waye faɗo wannan? Ka gaya mun wani malamin Ahlus sunna ne faɗo wannan.
Ba wai magana kwabo da kwabo. A'a, ai muna magana ne akan fana'i. Dama ai magana ake akan ilimin haƙiƙa da fana'i.
Wannan mukamin ma da wannan mukamin da Shehu Ibrahim ya kawo cikin Asirul Akbar, ya koro bayani, yace faslun fi jazbiha, yace al-jazbu wal wusul wal fana'u wal fathu. Ya kawo wannan jawabin, wallahi Ibn al-Qayyim kafirta masu wannan aqida yake. Kuma Shehu Ibrahim tabbatar da ita.
Zaka iya karanto mana wajen in kai na kusa da kai?
Ai ke shi za nake maka, ni ka gani nan yanzu ma haka bana Kano. Amma yanzu tsaya ne maka ihala, ka gane? Tsaya ne maka ihala, tsaya na sauka za a karanto maka wajen nan dalla dalla. Zan yi wa Malam Anas waya yanzu zai hawo, zai karanto maka wajen nan dalla dalla.
To ya hawo.
Ba littattafan a wajena, na yi balaguro. Ina Azare yanzu.
Dama ai na san masallacinka a can yake.
A karama kallahu.
A to, ai ba sai ka gaya mun ba. A kana da kana yanzu to
Insha Allah, na gode, Allah ya saka da alheri.
A yanzu ai ba mu karkare ba, ai kakka tafi. Akwai magana guda ɗaya da ta
Zan sa wannan zai karanto maka ne.
Akwai magana guda ɗaya da baka gama ba, ai karka tafi.
Wacce ce ban gama ba?
Maganar Malam Birnin Kudu, ina so kowa ya ji cewa abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Wace magana?
Maganar da na ce wallahi jahilci ya faɗa, kai kuma ka ce ilimi ne, kuma da ka zauna baka kare ba har ka gama karatunka baka ja aya ko ɗaya ba, wayannan maganganun ma da ka kare shi anan baka faɗe su ba a can, sai yanzu ne kake nema ka kare shi anan.
To tsaya ka ji, na gaya, tsaya na gaya maka yanzu a gaban ka, tsaya na faɗa.
To.
Duniya kowa ya Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Maganganun Malam Birnin Kudu professor daga farkon su zuwa ƙarshe duk suna cikin littafi.
Wane littafin?
Wallahi babu jahilci.
Wane littafin?
To ai ka bari.
Yanzu har musulunci da ya ce duk wanda bai yi musulunci, sabon musulunci, akwai magana sabon musulunci ma fa da yayi.
Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana.
Akwai magana sabon musulunci, ai tun da shi ya tsokano wannan zaman sai an kwalkwale shi, mun sa shi a gaba, mun wanke shi sosai. Yanzu maganar da ya ce duk wanda bai yi sabon musulunci ba dama za ka same shi da gargajiyanci.
Abin da nake so, abin da nake so.
Na'am.
Abin da nake so. Ranar Asabar. Dan Allah ka zo mu je Isha FM. Za mu tattauna maganganun Birnin Kudin nan a warware su.
To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Yanzu Asabar ce te maka kai. To yawwa, bari in gaya maka na farko, kaga ranar Asabar tun daga hudowa alfijir ina aikin makaranta har ƙarfe 10 na dare.
To faɗi ranar Ai na san malam, wallahi ai aka rawa kallahu kana hidima.
Ba abin da nake yi sai karantar da mutane tun daga safe, rana, yamma, dare, har ba abin da nake. Da haka ba zan ajiye wannan. Idan kuna so ku sa rana irin wannan ranar Alhamis daidai wannan lokacin.
To bari za mu duba. Ai ranar Alhamis din ce tana da ɗan wahala.
Ku sa ranar Alhamis din. Na fi lokaci in na tashi daga karatun magariba.
Akwai tsohuwar magana ta Awasim da muke so za a
A wasu mai mun gama da ku, rubutu muke jira ku kawo. Ba kun ce kun aika Sakkwata ba? An ce Argungu yana can yana rubutu.
Ka gane malam, ka san abin da ya sa wallahi inda an zauna da kai a Awasim ko ba za ka ce maganganun Birnin Kudu jahilci ba ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni abin da nake so ku gane, ku daina zuwa social media kuna wawaitar da hankulan mutane. Rubutu malam yayi, rubutu za ku yi. Magana ake ta rubutu fa. Kai fa ka academicians ne kai, ka san meye matsayin rubutu fa, ka san matsayin rubutu. Ya malami zai zauna ya bi dare ya yi rubutu, kawai a zo masallaci a minti 30 a cewa za a faɗi wai ƙarerayinsa ko mu tafi? Ai rubutu za ku yi, ku yi rubutu.
Ya ka ji na gaya maka. Idan littafi kurakuransa suka yi yawa, sai ka rasa ma ta ina za ka kama rubutun. Ka san ana cewa shege da hauka.
To a dinga yin ɗan ƙarami mana.
Ka rasa ta ina za ka kamo.
Sai a yi masa silsilat, a yo silsila.
Ai ba zai yi ba.
Sai a yi silsilata a kaɗa'il matatai.
Wato kurakurai ne fa malam.
To a yo su mana.
Ka yadda a zauna akan
Yanzu a yi silsila. Ni wallahi duk wanda ya haifi a cikinku, ina da sharaɗi guda ɗaya. In ka yadda za mu canja topic ya koma kan Awasim.
Na yadda.
Na ba ku daga nan zuwa shekara ɗaya.
Tsohon zama.
Daga nan.
Anas ya nema.
Na ba ku.
Da ni da kai muka yi muwafaka akan za a zauna.
To ai cewa muka yi gaba da gaba za a zauna, kuka gudu kuka laɓe a bayan kyamara, irin yadda yanzu kake cewa ba a gari kake ba, baka da littattafai. Haka fa kuke so ku yi. Amma muka ɗebo littattafanmu kuka ɗebo naku muka zo cikin masallaci, ba wanda zai ce ya manto littafi a gida.
Ya ka ji wani abu guda ɗaya.
Ina ji.
Tambaye ka wata magana guda ɗaya. A cikin Awasim ɗin nan akwai wata magana da malam Maɗatai.
Ba wata magana da malam Maɗatai da zan amsa ma. Ai na faɗa, sai dai ku yi rubutu. Sharaɗi na guda ɗaya ne. Wallahi ba zan saurare ka ba sai ka saurare ni. Sharaɗi na guda ɗaya ne. Sharaɗi na rubutu malami na yayi. Duk wanda ya yarda da kansa a cikin ku ya rubutu ya danƙa min. Ni kuma zan sa littafin da kuka rubuto. Na yi muku alkawari, a ranakun da nake karatu a masallaci na zan ware ranar da zan dinga karatu akan littafin ku. Ko kai ka je ka rubuta, ko ƙananan silsilat ne, ka yo min silsilat ka dinga ɗaukar gaba gaba. Wannan maganar ma da za ka yi, ka miƙo min ita a rubuce, ka kawo min ita a rubuce kawai. Ni ba zan saurara ba.
Dan Allah bani ne ma.
In dai Awasim ne, ba zan saurari magana a kansa ba sai a rubuce. Wallahi rubutu akai. Wannan Birnin Kudu shi ma audio ya bidiyo shi sa ne masa haka. Idan kana so mu tattauna, a kawo abin da yake cikin Awasim a rubuce ko.
Akwai wani karatu da na yi, akwai wani karatu da na yi. Na yi wa Maɗatai raddi. Da na yi wa malam Maɗatai raddi wanda yake cewa wai da Ibn Taymiyya ne ya fara magana hana ziyara. Ibn Taymiyya ne ya fara. Da ne wannan raddin na kawo malamai wajen guda shida kafin Ibn Taymiyya. Sai ka sa wannan karatun, ka sa hoto na, ka ce za ka yi min raddi, za ka saurare. Da ka leka ka ga maganganun da na kawo ba za su tafi ba. Wallahi sai ka gudu ka ƙi yin raddi.
A yaushe ne?
Me yasa?
A yaushe aka yi haka?
Wallahi tallahi akwai karatun.
A yaushe? To dan Allah ka yo screenshot ka turo min.
Aka sa hoto na, aka sa hoto na, Aka soke, aka ce za ka ji mu.
Dan Allah.
Za ka ji mu. Wallahi haka faɗa.
To dan Allah ka turo min screenshot, ka sa shi ma a shafinka.
Yana nan, zan turo maka shi.
To ka turo min, dan Allah ka yi screenshot ka turo min.
Kace abun nan.
Ka turo min.
Malamai magabata waɗanda suka yi wannan maganar kafin Ibn Taymiyyah, wanda shi maɗaci cewa yi kafin Ibn Taymiyyah ba wanda ya yi wannan magana.
To ka turan karatun.
Daga sahabbai ma na kawo.
Ka turan karatun, ka turan karatun, ka turo min shi, za ku ka ji mu.
Saboda haka yi to daga nan shi ma magana an yi ta a wasin din. Allah ya saka da alheri. Yanzu malam Anas zai shigo, zai abin nan insha Allah.
Sai ya shigo, ina sauraron sa. To ƴan uwa, kun ji yadda ta kaya, kowa dai alƙalin kansa ne. Ya ji yadda malam Kakisu Ramadan ya shigo, ya yi furimfuji masa ya fita. Abin da ya ja wannan zama na farko, magana ce akan ƙarerayin da malam Birnin Kudu ya zo ya yi sufaye, ya ce babu wani abu haƙiƙa a musulunci. Muka ɗauko yawa akwai matsala ta wato network. Da haka babban muhimmin al'amarin da ya zaunar da mu a nan, tabbatarwa da Birnin Kudu cewa ƙarerayi wa sufaye, kuma shari'an nan haɗe take da haƙiƙa. Ibn Taymiyya ya tabbatar da wannan magana. Daga ciki maganganun zan ɗauko guda ɗaya daga ciki in karanta wa 'yan uwa wato abin da Ibn Taymiyya yake faɗa. Ibn Taymiyya yana faɗa a cikin wato Majmu'ul Fatawa: ash-shari'atu zahiratun wal haqiqatu batinatun wal haqiqatu la tudraku illa bi shari'ati. A Majmu'ul Fatawa mujalladi na 11 shafi na 267, Ibn Taymiyya yana cewa ash-shari'atu zahiratun, shari'a zahira ce, haƙiƙa baɗina ce, wal haqiqatu la tudraku illa bi shari'ati, ita haƙiƙa ba a riskarta sai da shari'a. Faman salaka dariqal haqiqati duna shari'a faqad gawa. Duk wanda ya bi hanyar haƙiƙa babu shari'a ya ɓata. Ubangiji ta'ala yana cewa faman ya amal miskala dharratin khairan yara, har zuwa ƙarshe. Yace wa hazal amalu shar'i huwa babul haqiqati. Yace wannan ƙofar ita ce ƙofar haƙiƙa. Ya faɗa a cikin Alfatawal Kubra: ahlul haqiqati hum ahlus shari'ati. Ibn Taymiyyah a cikin Alfatawal Kubra juz'i na 6 shafi na 314 yace ‘yan haƙiƙa su ne ‘yan shari'a, allazina yajma'una bainal ilmi wal amal, su ne wanda suke yaɗa tsakanin ilimi da aiki. Fal haqiqatu fi ittiba'ir rasul sallama la fir ru'ya wal karama duna tatabbu'i ko bina ko duna al ittiba. Wato ita haƙiƙan nan tana tabbata ne cikin bin manzon Allah sallama. Wa shari'atu hiya dalilu ala sidqil haqiqa. Shari'a ita take nuna wannan haƙiƙar wato akan daidai take. Fa iza khalafat shari'a fa hiya wahamun. Idan ta saba wa shari'a wahami ce. Kaga sai na ɗauko maganar Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan cewa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu fi mizani shar'i. Da haka wannan magana ta Ibn Taymiyyah ta yi daidai da maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Duk wani abu da wani ɗan izala zai zo ya gaya maka, ya masa babansa ya yadda da haƙiƙan nan. Irin yanda Maulanmu Shehu Tijjani muka karanto Shehu suka yi raju ya fassara wannan magana, babu wani bambanci tsakaninsu. Amma sun zo sun ce wai haƙiƙa daban, shari'a daban. Shi Ibn Taymiyyah na gani a cikin menene Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan yana cewa akwai haƙiƙa diniya, akwai haƙiƙa kauniya. To shi ma mun je Isha FM ɗin duk za su bambance mana wannan a can da salaf ɗinsu akan wannan. Ne wa 'yan uwa fatan alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon tsayawa a kanta da kuma mutuwa a kanta. Wanda suka ɓata daga hanya kuma Allah ya dawo da su, Allah ya shirye su, Allah ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Ubangiji ta Allah ya mana muwafaqa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى.